Wannan ya ɗirka wannan duka, wata mace ma fa cizon ta aka yi a baya, aka zabuga mata cizo.
An ce duk wannan kwakwari ba da a garan 12 gaban yashi aikin Wike ne naku.
To Wike koma mai i daidai yake da wancan labari na baya, shi ma rikicin PDP tare da shi muka yi. Shi kuma Wike kaya ya ɗaura ya ce makama masa ya ɗauka. Idan Tinubu ya kama masa ya ɗora, ai ba za a ce Tinubu ne ya ɗaura maka kaya ba. Tar da shi aka yi da abinsa kaga. Da ko muna so ko ba ma so, mu mun yarda Wike ya taimaka wa APC sosai wajen rarakar PDP da mutanen PDP. Wannan demokuraɗiyya ce ai ana yi.
Kakka manta ruwan da wuce gona shi ke lalata iyaka, yaban manoma suna rigima dama.
To Allah ya sawwaƙe, amma dai ka sani tashin hankalin da yake cikin PDP ai jiya na ƙara gani na ce to da hali ma mutanen da hukumar zaɓe ta soke rijistar nan ta jam'iyyar PDP.
Dan me?
Dan yayi yawa. Ka zo kana gwamna guda a dinga kokawa da shi, ana nema a kada shi, a zo a yi wa mutane duka a guri, wannan iwaru wannan ya tika tun farko.
Alhaji Garba, Malam Bahaushe ya ce idan munafiki ya riga ka zuwa ɗakin mahaifiyarka sai ta yi abinci ta bashi ta baka ka kwana da yunwa.
To Allah ka shirye munafiki. Ai ka san ba za mu ce munafiki mutumin kirki ba ne, mu ma ba ma son sa ko?
To ai wannan kai ka san wace shi da wannan al'amari, amma kuna ji ku ku tsawatar masa.
To Allah ka shirye shi. Ai gidansu ne ya ɗauko wuta da fetur ya danna masa. Sai mu ce Allah ka shirye shi.
Daman aikin da kuka ɗauke shi kenan ku biya shi?
Kana ɓata lokacinka, ka ce da aiki da yawa. Amma dai ai ba zai yi ka zo da magana ta munafunci in ce munafiki ya kyauta ba. Ka san dai ba zan faɗi wannan ba.
A nan jam'iyyar ADC reshen jihar Adamawa ta ce har yanzu tana buƙatar Atiku ya zo rijista kafin lokaci ya ƙure tare da sauran al'ummarsa.
To yanzu wannan ma Atiku ma Tinubu ne ya ce kar kai rijista. Yanzu misali kaga ka dawo kan zance na ko? Yanzu ga yanan ADC nan ana ƙaryayyinta har an zo an buɗe hedikwata ofis ɗinta a nan Abuja. Amma abin takaici gashi yanzu mutanen mazaɓinsu daban-daban, ba shi kaɗai ba, ba Atiku shi kaɗai ba, ana cewa su zo su yanki katin jam'iyya tun kan lokaci ya ƙure. To ina waccan maganar ta cewa Wike ma sashi muka yi? To yanzu shi
Alhaji Garba, ka san Malam Bahaushe ya ce baka aska sai mugun wanzami, tsoro yake yana so ya ga ƙarshen ku kafin wataƙila je yanka.
Auci yankan katin jam'iyyar kintsawa ake yi dama a yanka?
Kawai idan kana neman aure sai ka je ka aure ko Alhaji Garba.
To ai shi dai gashi suna kiransa ije iyanka. Ko ma me za ka ce, dan Najeriya ya tambaye kansa. Wannan ADC da ake cewa za a ɗaya da ɗan takarar shugaban ƙasa a ciki zo ya kada Tinubu. To ga ta nan katin jam'iyyar ma roƙo ake jagororin su karɓa sun ki karɓa. Wai wannan ce jam'iyya.
Ka san abin da talakawa suka ce lokacin da suka hangi kullum ana ƙoƙarin shiga jam'iyyar APC ku, gora mai tsaga ba ta nisa da ruwa.
Eh, ba za ta yi nisa da ruwa ba, amma ko kai na ka saka a ruwa akan ruwa za ka gan shi ba zai lime ba. Ba gora ba. Eh, mu kuma abin da muka gode Allah da ake shigowa APC. Ka san dai ba yayi kuwa muke muna cewa ya jama'ar Najeriya dan Allah ku shigo APC ba, su mutanen ne suka gamsu cewa jam'iyyar APC jam'iyya ce yanzu da take da tasiri wadda tana da amfanu, shugabanta ya tsaya ina abin da ya kamata gwargwado, to bari mu shiga cikin ta a yi da mu. Ba shine yake faruwa ba ne? Ya kuwa muka yi muka ce a shigo, ko su lokacin da suka taru suna damban su damba ya dame su, suka bar PDP suka ce bari su yi ADC, da suka koma ADC damban aka daina.
Alhaji Garba, kakka manta furen banza baya ɗaukar kamshi sai a mafarki fa.
To a mafarki ne yake ɗaukar ƙanshi furen banza?
Eh.
Ai kai ka san shi ma Kabiru.
Eh.
Ni ina jin iri na dai ban san furen banza ba, can ije da tsiyarsa.
Na baba, na baba duniya almara.
Wannan isan furen banza shi isan tsiyar furen banza.
Na baba mai abin mamaki.
Eh, mu fure muka sani mai yin 'ya'ya.
To wannan shine tambarin da suke wa jam'iyyar ku dai in fito fili in gaya maka in ji tsoron ka.
To ga ya mun karka ji tsoron.
Ai jam'iyyar APC suke kirari 'yan Najeriya daga gefe in mako kusa.
To suka ce me?
Furen banza.
Allah sarki, haka suke zato?
Haka suka ce.
To sa tsaya yaƙi akan furen banza abin da babu shi? Ba shi kenan ba sai su ƙyale mu su shiru su ban mu tunda babu mu ba mu. Me za a dinga mana gangan ko? Ai furen banza sunansa furen banza, kaga babu shi kenan.
Tofa. Ai abin da suke cewa babu ku duk wannan al'amari ku dasa za su cire muku.
To abin da babu za a yi wa adawa? Mutanen nan fa duk da suke gangan kwannan, ka ji fa wannan shugaban zababben shugaban PDP ba. Kai tsaye ce wai Amerika ta kawo gudunmawa za a rusa demokuraɗiyya.
A to ai an ce Amurka kuke tsoro.
To da aka ce za a rusa demokuraɗiyya, ai kaga kullum a gayyaci Amurka. Ai yanzu Amurka ta ba da ƙofa da ka sha wuya matar ka ma ta sha wuya ita mata lete ta Amurka leta. Kana nan zaka ji matar.
To anan kuma gwamnan jihar Lagos zai gabatar da kasafin kuɗi tiriliyan 4 da biliyan 2, Alhaji Garba.
Wannan abu yana bani mamaki, wannan abu yana burge ni. Ka ji fa wallahi ƙasar mu Allah ka tabbatar mana da tsaro, ƙasar mu ta zama ƙasa.
Abin da ya rage mana barbashin tsaro, in Allah da sai mun kammala mun kauda rashin tsaro a Najeriya. Yanzu
Alhaji Garba, menene abin mamaki tunda duk ruwan da ya tafasa an sa wuta itace ne an ƙara kuma an iza mata?
To ai arzikin ƙasa ya bunƙasa, tattalin arzikin ƙasa ya bunƙasa. Waye zai maka bajet ɗin triliyan 4 ba shugaban ƙasa ba gwamna, in ban da ka more da shugaba?
Alhaji Garba, tun da kun ƙara wa fetur ya gagari talakan ƙasa, babu dai abin burga bakin talaka.
Kabiru, kowa ya more uba, wallahi zai yi riga, zai yi lafiya, zai yi kiba. In ta ɗauro maka ganshi da motar hawa. Ai uba na gari uba ne. Kuma duk wannan al'amarin mu mun san girman arzikin da Allah yi wa Najeriya, muna gode wa Allah. Allah
Rigar da aka ɗinka da fin ƙarfi ba ta da wahalar yagewa a cikin taro.
Eh to Allah ya sauwaƙe, Allah ya sauwaƙe. Ku da kuka dinga riga da fin ƙarfi kun ji su Wike. Wuke da makarrabanka dangin ka masu damba a yayin da kwatar jam'iyya.
Na babba.
Wannan da su kake ba da APC ba. Mu ba mu dinka riga da ƙarfin tsiya ba.
To ina kallon mu kalli bayanin Alwan.
To.
Wanda ya shararawa a Fabio da mai girma DSP Sanata Barau ƙarya kan karɓar kuɗi dala miliyan 10 domin tantance Injiniya Ramat.
Subhanallah.
Shi Tima Ɗaki Kunci jiya ya turo mana jarida da ke nuna cewa wancan mutum ya janye kalamansa, ya ce kuma a mai afuwa.
Subhanallah, subhanallah.
Ya ka kalli wannan al'amari, Alhaji Garba?
Wallahi sai ya bani tausayi. Ka san ko lokacin da yi maganar ya faɗi dalolin, na ce da kai, Kabiru, wannan kujera ta shi Ramat wanne irin romo ne a ciki za a ce an ɗauki dala biliyan 10 an ba da cin hanci don a samu wannan kujera a kai ta wani guri? To wannan kujera wannan irin romo ta tara? Ai na yi wannan maganar ko?
Gaskiya.
Na ce to kuma kuɗin nan fa aka canza su sun haura biliyan 100 da wani abu. 50. To wannan kuɗi a ɗauka a bada cin hancin su, to shi kenan dai sai mu ce masa Allah ya kiyaye gaba. Amma kamata yi duk sanda za ka yi magana ka dinga kintsawa. Ko da jin ta kai sai ka yi bincike ka ji to ta ina ta somo, ta ina za ta ƙare. Shi wanda suka
To Alhaji Garba, ko baka tsammani talakan da kunnensa ya saba da kukan sauro baya jin haushin busa sarewa?
A'a, Allah sarki.